A jama'a, salamu alaikum, sunana Usman Kabara. Yau na ce ku biyo ni mu ga duniya a masarautar Dutse. Wannan gidan da kuke gani shine gidan sarautar Dutse inda sarkin yake ciki. Nan ne harabar da ake jiran sarki, kamar wato reception kenan, inda za a kira ka daga nan ka ga sarki a fada. Gashi nan ina ɗaukar saman nan, ya burge ni, ya yi kalar gwal. Ga wani bafade na gan shi a kwance ya kishin gida yana jiran sarki shiga da fitarsa. Ina cikin ɗaukar wannan harabar zuwa fadarsa da kuma masallacin, sai kawai ya aiko a kira mu domin mu gaisa kafin lokacin da zai gama a cikin fada.
Alaikum.
Daga nan har sarki mana wasa da dariya da cewa na bar America, to yanzu ya za a yi?
Wannan Tesla ce, wannan tashar jirgi, tashar mota, duk mun daina ganin wannan. To amma saboda haka za mu ga wannan ita ce fadar
Wannan fadar dole dole a haska ta.
Ya kamata. To bara mu sallah.
Hakika sauƙin kansa ya burge ni. Bayan ya kuma fito masallaci, sai ya aiko dogari ya kira mu domin mu shiga fada mu gan shi. Haka aka yi mana jagora dai tiryan tiryan muka wuce dogarai, muka shiga, muka kwashi gaisuwa gaban sarki, aka ba mu izini muka zauna. To kasancewar ta'aziyya na cikin abin da ya kawo ni wannan masarauta ga shi mai martaba sarki, sai na ce bari mai ta'aziyyar mahaifinsa ta hanyar yi mashi addu'a, wato shi marigayi kenan, Alhaji Nuhu Muhammadu Sanusi, Allah ya ji kansa. Shi kuma muka taya shi murnar zama sarki a wannan masarauta. Sannan na gabatar da tawagata, wato su Ismail da su Zulaiha da su Sulaiman. Sannan daga nan kuma mun ɗan yi hira da sarki cikin wasa da dariya da sanayyar tsawon lokaci. Na godiya sarki. Daga nan na nemi izini bayan mun gama doguwar hira da katse ta ne saboda lokaci. Saboda haka na ce to muna son mu yi hoto da sarki. Muka shiga kuma dukanmu muka ɗauki hotuna. Sannan kuma bayan mun yi hotuna ne ya ba da izinin a fita da mu a zagaya. Gashi nan babban dogarin sarki a gwamnatance shi ma gashi nan. Sannan da fadawa da dogarai duka suka biyo ni, duk suna cewa suna kallon bidiyoyin da nake yi.
Muna da masu unguwanni guda 204. Wannan gini tun kafin zuwan Bature. Saboda haka wannan ita ce tsohuwar fada, ita ce kotu, kuma ita ce makaranta ta Islamiyya. Mai martabar sarki zai zauna a nan. Ga allon sha, ga na rubutu. Za a dangwalo tawada, a zaɓo sura mai kyau daga cikin Alkur'ani ne mai tsarki, a rubuta ta, a wanke ta, a sha. Wannan shine tambarin da muka ciwo a yaƙi daga wani gari kusa da mu nan. Wannan shine zauren duhu.
Eh, duhu.
Eh. Yawa, eh.
Eh, shi ne amfaninsa.
Yawa, wannan haka yake dama. To amma a lokacin da in muka kunna fitila, za mu samu ta man gyaɗa, sai mu kunna, za ta ba da ɗan haske. Za ta ba da ɗan haske.
To shi ana zama a cikin shi?
A wuce a kurin ake. Eh, sai dai a wuce.
Eh. Shi wannan alkuki din dan wannan dandamalin.
Yawa, wannan ɗan dandamalin shi ne alkuki.
Gashi nan haka.
Eh.
Bayan Santali ya nuna mana zauren duhu, zai wuce da mu inda ake tarar bakin sarki, sai ya tuna ashe akwai tubali da ya ce zai mana bayani, wanda mafi yawancin ginin fadan nan da shi aka yi. Gashi ya koma ya nuna mana.
Eh, za ka iya shigo. Wannan shine tubali. Duk ginin da muka yi da su muka yi.
Kamar shuri ko?
Eh, tubali ne kaman bulan kenan na da.
Yawa shi.
Gama nuna tubali ke da wuya kuma sai muka zarce muka kalli yadda ginin yake da faɗinsa, har nake gwada kaurinsa, nake ƙoƙarin in ga ko zan iya ritsa shi, amma ina, ya ɗan ritsa amma da ƙyar. Saboda haka muka zarce sai cikin wata fada kuma daban. Sannan kuma wannan fadar ita ma yana karɓar baƙi ne, ya danganta, duk fadar da kuka gani ya danganta da wa'annan irin baƙi za a karɓa. Nan kuma shugaban ƙasa ko gwamna ake tara a nan, inda aka taho da ni aka haɗa da dogarin da zai mun bayanin yadda take. Sai kuma kyaututtukan da masarauta ta ciyo. Sannan kuma akwai zane-zane da aka yi na sarakunan da suka gabata har zuwa na yanzu. Mun shiga wannan fada, ita kuma sarki yakan karɓi baƙi ne kamar mutane huɗu in sun zo. Idan kuma sun wuce haka, sai aka shige da mu fadar gaba, inda ita ma tana da kyau sosai, yakan karɓi yawanci gwamna in ya zo nan yake karɓarsa da mutanensa. Bayan mun wuce wannan, sai muka shiga fadar da take kusan ta farko ce nan suka samu.
Idan an naɗa digaci a can, za a kawo shi nan a rantsar da shi a gaban mutanensa, a ba shi dokoki da ƙa'idodi.
Haka tiryan tiryan muka kama hanya muna tafiya har muka samu muka shiga cikin museum, wato ɗakin tarihi.
Wannan za ka ji ana cewa Dutse Gadawo ko?
Dutse Gadawo.
Wannan shine asalin Dutse Gadawo. Akwai wani mafarauci da ya harbi gada da kwari da bakarsa. Kifiyar sai ta makale a jikin bakar. Ya biyo ta haka, sai yake tambayar wani. Ba ga wata gada ba wani gari wani To sai ya ce yanzu na daga ta wuce wurin. To shine aka sanin Dutse Gada wurin.
Harkan lamp, reading glass, torchlight.
Eh, nan nawa asali?
Grandfather.
Grandfather.
Za ka ga sarakuna ne guda huɗu a manne a jikin bango. Sarki na ɗaya Abdullahi Dan Suleiman. Muna kan gidan mulki sai siyasa ta zo 1997. No, 1989. Abubakar Rimi PRP ya ci Kano. Sai ya upgrading ɗinmu daga hakimai muka koma sarakuna guda huɗu.
Rimi kenan.
Yawa, Abubakar Rimi, Dutse, Rano, Gaya da Auyo. Da Sabo Bakin Zuwo ya hau sai ya ture mu. Sai aka ɗauko kakan da yanzu, yawa, yana da gaci, sai aka ba shi hakimci. Yana hakimci sai Dutse ta faɗo. Da Dutse ta faɗo, a Jigawa State ta faɗo, sai aka mai da mu yadda muke. Aka sake sandan mu ya sake dawowa.
Dawowa.
Ka ji bayani kenan. Yawa, bayan ya rasu, yawa, ɗansa Nuhu Muhammad Sanusi ya hau ƙarshen mulki. Ubangiji Allah ya masa rasuwa, ɗansa Hamidu yanzu yake gidan mulki. Rubutu ne na kakan kakan kakansu. Duk inda ƙasa take notorious shi ake kaiwa.
In ta gawurta.
In ta gawurta da ɓarayi da sauransu da 'yan caca.
Sai na.
Muhammad Nuhu Sanusi ya rubuta wannan tarihinsa da gwagwarmayar da ya yi a duniya. Wannan ita ce jarida ta farko da aka fara buga a Gaskiya Ta Fi Kwabo. We have rules and regulation govern the Emirates.
Kundin tsarin mulkin kenan.
Ana cewa Dutse, Dutse. To a da ba Dutse take ba, Dutse.
Oh.
Wannan kuma martaba sarki ya je South Africa. Suka ba shi wannan.
Wannan menene?
Randa. Randa sunanta wannan. Randar ƙasa.
Eh, randar ƙasa.
Eh, an tono ta daga wani gari kusa da mu, ana kiransa Kaɗawawa. Shekarar ta 150. In ji Tama.
Tama da ƙarafa.
Da Turanci iron ore.
To.
So idan aka narkar da ita ta koma ruwa, sannan kuma ta a sarrafa ta zuwa ƙarfen da kake so, har wannan, har agogo.
Ita ma tana cikin arzikin ƙasa.
Yawa, ita ma tana cikin arzikin ƙasa. Eh, wannan kuma kayan kiɗanmu ne, wannan farming kayan amfanin gona. Wannan kuma Kuntukuru.
Kuntukuru.
Yawa, kuntukuru tsohon ba. Kayan kiɗa muna da cakake.
Ni ma bari.
Amma kuma akwai lalajo wadda mu nan north muke amfani da shi, amma in the southern part abin da suke amfani da shi kenan. Wannan kotso ne.
Ga kotso.
Yawa, ba mu rufi. Wannan kayan kiɗa ne na fada.
Kacaki ne.
Kacaki.
Kacaki.
Eh. Yawa.
Kamar kai wasu na cewa kace kawai ko?
ina In ga abun na tafa.
Ah, kina ina?
Mata.
Ga shi nan.
Sai kuma ƙasa.
Eh, ga Ga garaya.
Garaya. Yawa. Fada he da garaya.
Saka ture.
Saka ture, saka ture, exactly.
Wannan ita kotso ce, Kotso ne wannan.
Eh, kotso ne. Altar fighter.
Ai.
Yawa, uwar makera.
Eh, da muna diploma mun koya mana typing ɗin typewriter. Pat pat pat.
Shi ne ta tsaya.
Yeah.
To, ga uwar makera a nan.
Eh, ga uwar makera.
Wannan ma, oh, uwar
Eh, ɗauki wanka yi.
Wow. Wow.
A wannan aka farke, wacce ne ba a kafa ba.
Wannan Ka ji suwan sana?
Eh.
Kai ya sa.
Wannan tubali guda biyu su ne wanda Shehu Usman Dan Fodiyo ya gina mana masallaci.
Oh, tubalin nan wayannan biyu?
Wannan guda biyu ba. Eh, in ka duba ai zaka ga they resemble to the other one wanda na nuna maka ko.
Wancan da ka nuna
Yawa, wannan iron ore ga tubali. Wannan precious stones ne wanda muke ɗauke da su da kuma kaya na ruwa, Yawa, masu daraja.
Duwatsu masu daraja.
Da wannan shine lefe.
Lefe?
Da in kana neman mace, komai na ki a nan zaka zo.
Ai matso ka ɗaukan min lefe.
Zo ga lefe.
Ina masu akwatuna?
Eh, to ga lefe. Wannan kayan saƙa ne, ga bante can.
Shi ne nan?
Eh.
To, wanda ake kunzuge shi ɗin nan.
Shi ne lalle. Dan masana ka sani.
Yau na taɓa bante. Yau na taɓa bante.
Eh.
Wannan ita ce garmaho. Ita dama wana ta ake.
Ga fuskar ta ana. Eh, ga fuskar ta ana. Da kyamara da garmaho, eh.
Eh, wannan bidiyo kyamara ce ta marigayi sarki wanda ya rasu.
Eh, wannan me sunan shi? Buje?
Wannan kamun kafa.
Kamun kafa.
Na hawa doki.
Ga babban riga nan ko?
Asali ta da akwashi ba. Ga na cin abinci ko dama kura, ga kofi na shan ruwa.
Oh, kofi ne nan?
Na shan ruwa ba. Wannan ma na cin abinci.
Eh, gashi nan kofi.
Sai zunguru wanda mata suke ƙunshi.
Kunshi, eh, gashi nan.
Sai dutsen nika wanda ake nika tsaba ko markaɗe. Shekara 250 wannan.
Wannan shekara 400, wannan shekara 200.
250 ba. Sai su kwari da baka.
Ga abubuwan kamun kifi.
Na kamun kifi ba. Wanda mafarauta suke zuba nama a dawa ba.
Wannan kenan. Me suna shi?
Danjani.
Danjani.
Wannan kayan kwalliya ne. Kin ga yanzu wannan aka ce kira ta shi a wuya ba zai yiwu ba. Kin ga ga zobe na. Ga zobe na.
Kai!
Ga zobe na.
Irin mata ne suke wannan.
Wannan shine wuri.
Wuri.
Kuɗi ne shi ma a ba. Ana cewa ga wuri ga waina ba.
Wannan kenan.
Shi ne gashi nan, da kuɗaɗe ne a da.
Eh.
A ƙarshen haka.
Ga kuɗaɗe ne ba gani ba kala kala.
Eh, shi ne ai. Wow. Ka samu kuɗin, eh, na gansu ba ai. Ga pound nan na Ingila, 1 pound ne.
Wannan marble ne na wannan kamfanin mu na tile na nan da cewa na nan dutse ba.
Okay, marbles.
Marble ba.
Oh, marbles ne?
Marbles ne, yeah.
Kuma wani da dutsen garin dutse
Na dutse ba.
Garin da shi.
Wannan har waje ana fita da wannan tile marble.
Akwai cikin akwai nan ciki ya ga wata bishiyar kuka nan.
Wannan ainihin nan da gidan baki ne. Wannan ita kuma shekara 300 wannan.
Shine ci gaban rayuwar
Ita ma a ƙasa aka tono ta. Wannan shine ɗakin amarya.
Ɗakin amarya.
Ina.
Amarya
Ɗakin amarya.
Wannan a da an kai aure iya abin da za ka yi kenan. Ita kuma mace za ta zo da wannan da wannan.
Ko a yanzu ma ni zan zauna a nan.
A'a, ba za ki zauna ba.
Haka kace.
Hankali.
Sorry.
Eh.
Da in mutum ya aure iya wannan ɗakin zai. Ita amarya za ta zo da wannan ragayar da kwara su akwashi. Wannan shine gado. Nan shine inda ake ajiye gaushi lokacin sanyi.
Eh. A ji ɗumi.
A ji ɗumi.
Kai, gado dai an sha wuya.
An sha wuya.
Mutan da a gaishe su. Slippers ne nan?
Wannan takalmi ne ba?
Eh. Slippers ne.
Wannan takalma ai an
Slippers ne na katako.
Namijin duniya. Takalmin namijin
Mazaje ne. Mazaje an sha nauyi.
Duniya.
Bayan mun fita daga wannan ɗaki ne na amarya na da, sai kuma muka rankaya muka bi shi inda ya ci gaba da nuna mana ɗakin zaratan sarki, wato 'yan barandan gaba-gaba a fagen yaƙi da fada, inda ya fara da nuna mana tarihin wayannan mutane da sarautunsu, musamman shugaban ma'aikatan fadar sarki.
Duk wani bafade yana ƙarƙashinsa. Shamaki shine namba ɗaya. Daga nan sai second in command. Ɗari yake wa sarki shimfiɗa ko wajen karaga ko wajen sallah. Sai sarkin baki ne karɓar baki ya bawa sallama. Sannan sai chief security na sarki, shi yake da ikon ya gyara sarki alkyabba ko ya ɗora shi a doki in zai hau doki. Sarkin dogarai. Wannan su ne 'yan lafiri, wasu suna ce musu 'yan kwalkwali. Sai figini shi yake sarki fifita.
Yawwa.
Ga tsofin sarada irin na da da kuma dama wannan farar hasa kunne biyun kaga wannan shine wanda suka danganci sarki ko ya'yan sarki. Ka leƙa wajen su Gombe, su Sokoto, su Kaltungo, su Duku, yawanci duk ɗan Sokoto suke yi. Sai amo chain irin na da, kayan sulke da daɗe ba mai nauyi. Yawwa, su gariyo, su adda, su barandami.
Mutanen.
Ga su. Sai dawakai wanda muke amfani da su, muna da kili fari, muna da bikili, muna da shahayaki.
To bayan mun gama da wannan ɗaki na dakarun sarki da tarihi da abubuwa, sai muka koma inda muka fara shigan nan na tsakiya na tarihi domin me mu sa hannu a takardar da ake karɓar baƙi, inda na karɓa na sa hannun cewa ni ma fa na taɓa ka ziyara.
3 ga watan 10, 2003.
Shi ma Ahmad Ismail shi ma ya karɓa ya sa hannu, haka zalika shi ma Sulaiman Ibrahim Sulaiman wato Sis ya karɓa shi ma ya sa hannu, sai Zulaihat Muhammad Awal ita ma ta sa hannu cewa ita ma fa ta zo. Daga nan ne kuma muka tattara don tafiya gida. Godiya ta musamman ga mai martaba Sarkin Dutse Alhaji Hamim Nuhu Sunusi da tawagar dukkanin fada. Allah ya ƙara girma. Sunana Usman Kabara, ku biyo ni mu ga duniya.